Kiran sallah da iƙama. Ba a tsayar da sallah sai da kiran sallah. Kiran sallah kuwa shine sanar da shigar lokacin sallah ta hanyar wani zikiri keɓantacce, sai iƙama take bin sa, wadda ita ce sanar da tsayuwar sallar da wani zikiri keɓantacce. Kiran sallah da iƙama dangane da jama'a fardu kifaya ne, wato in wasu sun yi, sun ɗauke ma wasu a halin tafiya da zaman gida, saboda suna cikin ayyukan musulunci na zahiri. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, idan lokacin sallah ya yi, ɗayanku ya yi kiran sallah, sannan babbanku ya yi muku limanci. Kamar yadda kiran sallah da iƙama a dangane da mutum ɗaya shi ma sunna ne, don manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa, Ubangijinka yana mamakin makiyayin dabbobi akan dutse da yake yin kiran sallah ya yi sallah, sai Allah ya ce, ku kalli bawana wannan yana kiran sallah ya tsai da sallah, yana jin tsoro na, don haka na gafarta wa bawana, na shigar da shi aljanna. An shar'anta kiran sallah ne a shekarar farko daga hijira. Dalilin haka kuwa shine yayin da aka samu buƙatar sanya wata alama da kowa zai gane cewa lokacin sallah ya yi, sai musulmi suka yi shawara akan hakan. Da dare ya yi, sai Abdullahi ɗan Zaidu ya mafarki ya ga wani mutum yana ɗauke da ƙararrawa, sai ya ce da shi, za ka sayar min da wannan ƙararrawar? Sai mutumin ya ce masa, me za ka yi da ita? Sai ya ce, za mu yi kiran sallah da ita ne. Sai mutumin ya ce, ba na nuna maka abin da ya fi wannan alheri ba? Sai Abdullahi ya ce, eh, nuna min. Sai ya koya masa kiran sallar da ake yi, sannan ya koya masa iƙama. Abdullahi ya ce, da gari ya waye na zo wajen manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, na bashi labarin abin da ya wakana. Sai manzon Allah ya ce, haƙiƙa wannan mafarki ne na gaskiya, insha Allah. Je ka wajen Bilal ka koya masa kiran sallar, saboda shi ya fi ka daɗin murya. Yana cikin falalar kiran sallah abin da ya zo a cikin hadisi na cewa aljani ko mutum ko wani abu daban babu wanda zai ji muryar mai kiran sallah daga cikinsu face sai ya yi masa shaida ranar tashin alƙiyama. A cikin wani hadisin kuma, da mutane sun san abin da yake cikin kiran sallah da sahun farko na lada, sana a ce ba za su same su ba sai sun yi ƙuri'a a kai, da sun yi hakan. An sa sharaɗin mai kiran sallah ya zama musulmi, namiji kuma mai hankali. Kiran sallar kuma ya zama a jere, babu yankewa mai tsawo tsakanin kalmominsa, kuma ya kasance yayin shigar lokacin sallah. Sunna ne mai kiran sallah ya fuskanci alƙibla, ya tsarkaka daga kari babba ko ƙarami. Ya waiwaya dama yayin da yake kiran sallah ya ce, hayya ala salah. Hakanan ya waiwaya hagu idan ya ce, hayya ala falah. Kamar yadda yake sunna ne mai kiran sallah ya sanya ɗan yatsansa manuniya a cikin kunnuwansa, kuma ya zama yana da murya mai daɗi mai ƙarfi, ya kuma rera kiran sallar cikin natsuwa da kwanciyar hankali. Yadda ake kiran sallah shine Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala falah, hayya ala falah. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Ita kuma iƙama ita ce Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, hayya ala salah, hayya ala falah, qad qamatis salah, qad qamatis salah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Sunna ne wanda yake jin kiran sallah ya faɗi irin abin da mai kiran sallah yake faɗa, sai dai wajen faɗin hayya ala sala, Hayya alal fala, sai ya ce la haula wala quwwata illa billah. Kamar yadda yake sunna ne bayan gama kiran sallan ya ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, raditu billahi rabban wa bil Islami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama nabiyya. Kuma sunna ne a yi wa manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi salati bayan kiran sallan, sannan a ce Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma wa salati alqa'ima ati Muhammadan alwasilata wal fadila wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'adta. Sannan sai ya yi wa kansa addu'a tsakanin kiran sallah da iqama, saboda addu'a wannan lokaci ba a mayar da ita, saboda faɗin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, haƙiƙa addu'a a tsakanin kiran sallah da iqama ba a mayar da ita. Akwai abubuwan lura da malamai suka faɗa akan kiran sallah da iqama. Mafi muhimmancin su shine ana wadatuwa da kiran sallah ɗaya yayin haɗa sallar azahar da la'asar tare da yi wa kowace sallah iƙamarta. Idan aka yi iƙama sannan akan jinkirta tare da sallah, to babu buƙatar sai an sake iƙama idan za a yi sallar. Kamar yadda malamai suka faɗakar da cewa wajibi ne akan mai kiran sallah ya kiyaye yin kuskure a cikin lafuzzan kiran sallar, kamar faɗin Allahu Akbar, wato ya yi ja akan alif ɗin farko na sunan Allah da alif ɗin farko na akbar, kamar yana tambaya kenan. Ko ya ce Allahu Akbar, wato ya yi ja akan ba'un ɗin akbar, ko ya ce Allahu wa akbar, wato ya ƙara wawun kenan. Daga cikin abin da malamai suka faɗa akwai cewa idan an tayar da sallah to baya halatta a ƙirƙiri yin nafila a lokacin. Idan kuwa sai da ya fara nafilar sannan aka tayar, to idan abin da ya rage masa kaɗan ne sai ya ƙarasa shi, in kuwa yana da yawa to sai ya yanke ta ba sai da sallama ba, ya bi liman a yi farilla tare da shi. Malamai sun halatta kiran sallar yaro wanda yake iya tantance abubuwa, kamar yadda suka halatta a yi wa sallar da ta wuce saboda barci ko mantuwa kiran sallah saboda iƙama, saboda abin da ya tabbata daga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi lokacin da ya yi barci shi da sahabbansa ba su yi sallar asuba ba har rana ta fito, sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya umarci Bilal ya yi kiran sallah, sannan suka yi alwala suka yi raka'a biyu na filar asuba. Sannan manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya umarci Bilal ya yi ikama, shi kuma ya yi musulmancin sallar asuba. Daga cikin faɗakarwar da ta shafi sallah a masallaci ita ce hana fita daga masallaci bayan an kira sallar kafin a yi ikama, sai dai inda uzuri fa, saboda abin da Abu Huraira Allah yarda da shi ya ruwaito cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya umarce mu, idan kuna cikin masallaci aka kira sallah kada ɗayan ku ya fita har sai an yi sallah. An shar'anta wa mai kiran sallah ya sassauta muryarsa wajen faɗin ashhadu an la ilaha illallah da ashhadu anna Muhammadan rasulullah, sannan ya maimaita su da ƙarfi, saboda hakan ya tabbata a sunna. Bai dace ba a riƙa kaɗa murya da rera kiran sallah kamar ana rera waƙa, saboda hakan yana sanya a canza wasu haruffai da wasullai da ɗauri da ƙarawa da ragewa. Kamar yadda bai dace ba a ɗaga murya wajen yi wa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi salati bayan kiran sallah. Haka ma bai tabbata ba faɗin aqamaha Allahu wa adamaha yayin da aka ji an ce qad qamatis salatu. Kada abin da ya inganta shine mutum ya maimaita ta kamar yadda aka faɗe ta. Sallar asuba tana da abin da take ɓanta da shi, wato shine ita sallah ce da take da kiran sallah guda biyu, na farko kafin shigowar lokaci, na biyu kuma don sanar da cewa lokaci ya shigo a zo a yi sallah. Don haka ma aka shar'anta kiran sallar farko mai kiran sallah ya ce as-salatu khairun minan nawm sau biyu, saboda faɗin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, idan ka yi kiran sallar farko na asuba ka ce as-salatu khairun minan nawm, as-salatu khairun minan nawm. Sallar farilla tana da lokacin da bata inganta kafin shi ko bayan shi, sai dai ga mai uzuri. Allah mai girma da buwaya ya ce lalle ne ita sallah ta kasance akan muminai farilla ce mai ƙayyadajjen lokaci. An-Nisa aya ta 103. Ma'ana Farilla ce da take da wani lokaci iyakantacce. Lokacin sallar asuba yana farawa ne da ɓullowar alfijir na gaskiya, wato wani haske da yake bayyana a sama a ɓangaren gabas har zuwa ɓullowar rana. Lokacin azahar kuwa daga karkacewar rana daga sama ne zuwa inuwar komai ta yi daidai da shi, ƙari akan inuwar da ta fito bayan karkacewar ranar. Lokacin sallar la'asar yana farawa ne daga ƙarewar lokacin azahar har zuwa inuwar komai ta zama ninkinsa biyu bayan inuwar da take lokacin karkacewar ranar. Lokacin magariba kuma yana farawa ne daga faɗuwar rana zuwa ɓuyan jaja ɗin nan na sama wanda yake zuwa bayan faɗuwar rana. A ƙarshe lokacin sallar isha yana farawa ne daga ƙarewar lokacin sallar magariba zuwa rabin dare. Saboda faɗin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, lokacin sallar isha zuwa rabin dare na tsakiya ne.